العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين. Alhamis wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1449 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun cike ne a ƙarshen aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka. Yau kuma za mu tafi ƙarshen aya ta 17. Kafin haka akwai waɗansu yan uwa da suka aiko da wannan shafi wanda a jiki an rubuta du'a'u hirzul jawshani wa ma'ahu asma'ullahi al-husna wa sab'u ayatun al-munjiyatu wa nafi aliyan wa du'a'un dafi'un wa du'a'un dafi'un bala'i wa ta'un wa tawajjuhatun wa tawassulatun ila Allah wa qaddima sharha wa bayanaha wa tarjumatuha qabla du'a'i qama bi tab'iha wa nashriha wa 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 duk sunan littafin da tun daga inda na kawo sunan da tun daga sunan littafin kuskure ne, tun daga sunan littafin ga kuskuren larabci ga kuskure ba iya abin da ya daidai. Saboda kuma na duba cikin jiya da aka bani shi a galibi addu'o'in da suke ciki haɗa haɗa ne, a ɗauki wata kalma kamar ya an ya yin ta tabbata cikin hadisi, amma sai a haɗa da waɗansu kalmomi daban kuma waɗanda ba su cikin hadisi. Talbisin haƙƙi bil batil ina ba za mu fahimta. Sai a ɗauki la ilaha illa anta subhanaka wanda ta tabbata cikin aya, ta tabbata kuma cikin hadisi cewa du'a zunnun kenan. To kuma sai a gama da waɗansu kalmomi da waɗansu jumloli waɗanda ba su tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga waɗansu tawajjuhat da wani tawassulat. Kaga kuskure yana da yawa gaskiya. Duk dai wanda ya wannan in dai yana jin dan larabci ya sa akwai kuskure. Kila abin da za a iya fitowa daga ƙarshe an kawo asma'ullahi husna wanda suka fara da wannan da la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim wanda suka kare da as-sabur. To asma'ullahi husna din da yake cikin nan gurin din kamar su ne waɗanda suke cikin jerin hadisin Tirmidhi, wanda hadisin Tirmidhi da ya iyakance sunaye 99 ɗin nan a lissafi kuma ya fara daga wani ya kare da wani, hadisi ne da isi. To amma galibin sunayen da Ar-Rahman da Ar-Rahim da Al-Malik da Al-Quddus da Al-Salam da Al-Mu'min da Al-Muhaymin da Al-Aziz da Al-Jabbar da Al-Mutakabbir da Al-Muta'ali da Al-Khaliq da Al-Bari da sauransu sun tabbata cikin ayoyi kuma da hadisi. To amma akwai ɗaiɗaiku waɗanda ba su tabbata ba cikin aya, babu su a wata aya, babu su a wani hadisi. Don haka duk sunan da ka gani cikin wannan asma'ul lahi husna wanda babu wata aya ta gaskata shi ko wani hadisi daban ingantacce, to bai zama karɓaɓɓe a cikin asma'ul lahi husna ba. Zan buga muku misali al-jalil. Jalil ba cikin asma'ul lahi husna. As-sabur ba wanda zai kawo mana aya cewa yana da cikin sunan asma'ul lahi husna as-sabur. Eh, al-jalil da as-sabur wanda ke da shi kuma ya kawo kafin nan kafin mu kai. Albaki ba wanda ke da shi zai kawo. Eh, albaki babu cikin asma'ul lahi husna. Alwajibi sai a kawo mu gani. Amma to an kawo an sa mutane a matsayin mutum na zikiri da su a matsayin sunayen Allah. Shi na abin da an mun faɗa allura a cikin kalmar ko ba haka ba. Kai shiru ka ƙyale mutane akan bata da bid'a da shirme. Ka faɗa kuma a ce ka kawo abin da ba menene ba a iyaye da kakanni ba haka suka ce ba. To shi ko kullum abin da muke so mu fahimta a tsakanin mu da juna, dole mu yi wa juna nasiha tsakani da Allah. Duk abin da babu shi a Qur'ani ko hadisi mutum ya zo zai mai da shi ya zama addini, dole a taka masa birki kowai. Duk abin da za a faɗa mutum kure bi shakka sauransu. An gane ko? Duk malamin da ke ganin zai kare shi sai ƙoƙarin karewa ta hanyar Qur'ani, ta hanyar hadisi, ta hanyar shaidu na tarihi a lokacin sahabbai ko tabi'ai. Amma kar mutum zai yi zage zage, kaga yanzu malamai su zo su zage zage, illar kenan, sai mutum ya zagi ya yi cin mutunci, waɗansu ma an duba su. Mun ga shi waɗansu malamai yan bid'a sun je sun yi sallama da wani yaro matafi sun da shi kawai sai Ahlus sunna ne. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Haka kawai sun ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, suka je suka farmaka a gida suka dake a garin su ga Kirista ba su musu komai ba, a garin su ga ɗan bid'a ba su musu komai ba, har Yahudawa akwai, har me ya akwai, duk ba wanda suka kowa komai. Sai wanda yake zai ga sunnar Manzon Allah shine kuma za a tafi dandalin zagin sa da cin mutunci irin wannan. To shi sa wani lokaci idan mun zaba harshe, wato irin wannan abin ne yake sa dole mutum ran sai fashi.
Da sauransu. Dan kwanaki waɗansu rubuta takarda cewa magana da na ranar 23 ba bai kamata a suna wannan maganar ba, su ya kamata su mai da martani game da wannan magana kaza da kaza da abin da na faɗa suka ganin bai daidai ba. Abin da ke faruwa shine akwai wani makirci na ƙarƙashin ƙasa da waɗansu ba sa fahimta. Akwai malamai da dama waɗanda sun riga sun fi kowa sanin cewa da'awar da muke akan gaskiya muke, amma illar ba su suka faru ba, kuma su sun riga sun gina mutane suna fatan ba sa son kan mutane ya waye, dan soyar da mutane kansu ya waye, soyar da suka riƙa kuɗaɗen shiga da suke samu a wajen mutane. To idan suka fito fili suka kalubalance mu ba za su taɓa cin nasara ba, to sai su zugo waɗansu ɗan ku ba mu. Wato su suke su zuga wannan, idan wannan karen ya maka haushi sai ka ansa masa, to kuma sai ka ɓata lokaci, shi ko mai karen yana baya. To shi sa duk da karen ya haushi ba za ka jefe shi ba, dan idan kowane kare ya haushi ka jefe shi, sai zuwa sun su tsare karnukan ba su daina haushi ba. To amma sai ka ƙyale mai karen ya fito da kansa. Ina fatan kun fahimta. To shi ne dalilin da ne wannan magana ta ranar 23 ga wata. Duk mutane ba su san menene ba. Wallahi tallahi malamai guda uku a ƙasar nan sun cuci addini. Ɗaya a nan garin, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Zaria. Yanzu haka fito aka haɗa baki kan sai an rufe shari'a musulunci a arewacin Najeriya duk inda take. Kuma wallahi ina da shaida ta haka ba ƙarya ne. Suna nan da ransu har midiya an tura su. Su je su zugo ga wai ga ta zo mana jawabi, wai idan muka ce sai yi shari'a, shari'a za ta zama mana bala'i. Saboda haka ku fahimta cewa duk lokacin da kuka ji an yi wani zafi ba za ku wani mutum a kalla ba, wallahi in kun san abin da na sani game da waɗannan mutanen, wallahi za ku yi sama da abin da muke. Kuma su sun san ba ƙarya yake musu ba, an san komai game da su. Kwangila mutanen da ake kwangila da su ya za a kare shari'a musulunci a nan kasa, duk ba mu sani ba. To amma mu ba mu yi shekara ba, su sun ji tsoro an ba su kuɗi sun zauna ba su komai ba, mu mu ji tsoro mun faɗa me yasa yi. Lam yusibana illa ma kataba Allahu lana. Huwa maulana. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To amma duk da haka kuke amfani da wadansu mutane, ku je ku zage zage, ku je ku zage zage, ku ce waye waye ɗan izala ɗan zina ne, waye ɗan kaza ne. In ka ce mutum ɗan zina, sai ka tashi gaban Allah ka kare tambayoyin da za a yi maka. Yanzu aka yi zina wani kudu da guda uku. Ka je ku matar, ka je ku uban, ka ce ɗan shege ne, ka hana ki shiga da mahaifinsa, ka ce zaman da suke yanzu sun zai masu zina ce, ma'ana zina ake. Haka ba ka tabbatar ya za ka shiga da kanka ranar tashin kiyama. Dan mutum kawai yana da aƙida da ba za ka ba. Haka da suke yawa a cikin gari suna faɗa. Kuma kafin mu fara tafsiri a nan gari ba su suna nan ba da ɗan shekara 50 da ɗan shekara 40 cikin su ake karantarwa, banda Sheikh Abba Aji ya ke karantarwa. Duk suna ina, in ba matasa da suka taso ba ana wajibi ƙarƙashin ƙungiyar Izala da meye, duk sauran wannan su suna ina. Ya suka koyar wani abu. Su faɗi ɗalibi ɗaya da ya sauke arba'una hadisi a wurin, ko wanda ya sauke muku a wurin, ko wanda ake fi Qur'ani a wurin. Ya kuri na muku da zafi yau ya kana 23 ma kenan. Sannan mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 10, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 17 cikin farko sura. Da haka dai masu wannan littafi a madadin wannan na za faɗa ku nemi littafin Hisnul Muslim. Ayoyi ne da hadisai ingantattu. Wani ma ya fassara shi zuwa cikin harshen boko da turanci, sannan kuma akwai shi da larabci, ana samun shi kusan a kowace masallatai da ake faruwa ire-iren nan gurin da masallatai saurana inda malaman sunna. Allah ya mana gaman kasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Ubangiji ya ce innal muttaqina, lallai masu takawa waɗanda suke tsare dokokin Allah, abin da aka ce su yi suna ƙoƙarin yi ba tare da ƙari ko rage ba, abin da aka ce su bari suna yaƙi da zuciyarsu har sai sun nisanci wannan abin, fi jannatin wa na'im, suna cikin aljanna, suna cikin ni'ima ta Ubangiji. Fakihina bima atahum rabbuhum, fakihina suna masu ni'imtuwa, suna masu jin daɗi bima atahum rabbuhum, da abin da ubangijin su ya ba su na aljanna da karamci da ke.
Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma ubangijin su ya samar da su daga azabal jahim, azabal wuta. Allah ya saba cikin su.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. كل امرئ بما كسب رهين.
Za a ce da su kulu washrabu, ku ci daga dukkan dangin kayan ci da ke cikin aljanna, washrabu kuma ku sha daga dukkan dangin wani abin sha, hani'an kuna masu farin ciki bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kuka riga kuka kasance kuna aikatawa, ma'ana saboda abin da kuka yi na aiki. Muttaqiina ala sururin masfufa, muttaqiina kuna cikin gidai, ala sururin masfufa a bisa ga waɗansu gadaje masfufatin jerarru, sashin su a daura da sashi, sashi a layi da sashi, shine masfufa, waɗanda suke a jere a bisa layi. Wa zawwajnahum bi hurin il, Ubangiji ce mun daura musu aure, mun hada su zama bi hurin il da mata na hurin il, mata na cikin aljanna wanda Allah ya azwajul mutahhara, mata ne waɗanda suke sarkaka. Wallazina amanu, waɗanda ko suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani, kuma iyalinsu, zurriyarsu, ya'ya da jikoki duk suka bi su da imani, alhaqana bihim zurriyatuhum, to za mu riska musu da zurriyarsu a matsayin da suke. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba za mu sauye musu wani abu ba na ladar aikin su. Kullum ri'in bima kasaba rahin, kullum ri'in lalle kowane mutum bima kasaba dangane da abin da ya aiwatar na aiki, rahin za a kama shi, za a damke shi, kowane mutum za a kama shi, zai zanto mahbusun bima kasaba, abin kamawa ne, abin tsarewa ne sanadiyar abin da ya aikata. Wannan aya abin da take nunawa karamcin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga yan aljanna. Yan aljannan da suka samu shiga aljanna suna wani bene na sama, ƴaƴansu da jikokinsu su ma sun yi imani, amma kuma suna bene kasa da inda iyayensu. To duk uba zai so a sada shi da ɗansa, duk ɗa zai so a sada shi da mahaifinsa. To idan aka ce na saman a dawo da su kasa, an rage musu matsayi. To amma idan na kasan aka ɗaga su sama, an ƙara musu matsayi kenan. To sai a ƙara musu matsayi din ba dan su ba, dan karrama mahaifansu, dan mahaifansu su ji daɗi. Shine ma'anar wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani, kuma zurriyarsu suka bi su da imani, alhaqana bihim dhurriyyatuhum, sai mu riskar da zurriyarsu inda suke. In su suna bayan sama, sai mu ɗauko zurriyar nasu mu kai musu inda suke. Amma wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba za mu rage musu wani abu na ladan su ba, domin da an yi kusa da su ba a rage musu ba. Amma su ƴaƴan da aka yi sama da su, ƙara musu aka yi ko rage, ƙari suka samu. To kuma dama yana daga cikin falalan Allah ya ƙara maka kan abin da kai. An gane ko? Ma'anar kullum ri'in bima kasaba rahin, kowane ɗan adam za a danke shi da abin da yayi. Wannan aya haka take hukunci ne am, amma wata ayar ta yi tafsir, ta ce banda ashabul yamin. In dai ka samu dama an baka takarda a hannun dama, to laifukan shi ma an yaki, ko da ka yi wata barna, rinjayen aikin alheri ya sa an yafe barna. An gane ko? Da Allah ce kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabul yamin fi jannatin yatasaalun 'anil mujrimin. Saboda haka ashabul yamin kan ba za a ce komai suke za a kama su. Tunda dai har aka ba su littafi a hannun dama, wannan ya nuna Ubangiji ya yafe kurakuran su. Amma wanda duk baya cikin ashabul yamin to shine shiga umumin nan kullum ri'in bima kasaba rahin. Kowane ɗan adam zai zama abin tsarewa, abin kamawa da abin da ya so wurta na aiki. Sallafi.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Ubangiji ce wa amdadnahum bi fakihatin, za mu musu ƙari, shine al-imdad, az-ziyada kenan. Wa amdadnahum bi fakihatin, za mu musu ƙari na waɗansu dangin kayan marmari, wa lahmin, da kuma wato nama na tsuntsaye, min ma yastahuna, cikin irin abin da suke sha'awa. Wannan duk yana daga cikin gata da za a yi mana a cikin aljanna. Allah ta mu. Amdadnahum bi fakiha, kayan marmari, wa shine wa fakihatin mimma yatakhayyarun, wa lahmin shine wa lahmi tayrin mimma yashtahun, wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Kuma dangin kayan marmarin la maqtu'atun wa la mamnu'a, dangin hurun in kan furushun marfu'a, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Haka Ubangiji ta'ala zai ne da yan aljanna. Hikimar kawo irin waɗannan al'amura don su kwaɗaitar da mutum game da gidan aljanna. Dukkan wani aiki da Allah yake yi, duk wahalarsa da masana Allah baya ɗora ma abin da zai wahalar da kai, don ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaykum fi dini min harajin millata abikum Ibrahim. Duk ko da kana ganin shi da wahala, idan ka tuna kimar abin da za ka dace in ka yi aiki, sai ka ga cewa aikin mai sauƙi ne. In dai ka tuno irin wannan sakamako da Allah ya lissafa a cikin littafinsa, yatanaza'una fiha ka'san, su ɗan aljanna suna bayayyar kofi a cikin aljanna, wannan ya miƙa wannan, wannan ya miƙa wannan, shine yatanaza'una, yunawilu ba'dhum ba'dan ku'usan mamlu'atan khamra. Wato da an ce ka'as a larabci kofin da yake akwai abin sha, amma kofin da ba komai sai da ce kub ko akwa, an gane ko? Amma matuƙar akwai abin sha shine sai a ce ka'as, abin sha wanda baya son maye, ko musamman abin sha idan ya zanto abin sha ne na giya shine sai a ce masa ka'as. Shi yasa da aka ce yatanaza'una fiha ka'san, wato suna baiwa juna ko kuna cike da giya, za su ce la lagwun fiha wa la ta'thim. Kar ka ɗauka irin giyar duniya ce ita wannan, la lagwun fiha, babu maye a cikin ta, wala ta'thim, babu zance irin na sabo. Ita ko giyar gidan duniya za a yi maye kuma za a rinka zance irin na sabo, sambatu da harbati da cece kuce da hayaniya da zage-zage, duk ɗan giya zai kai, ko ba haka ba? To ita ta gidan aljanna la lagwun fiha wala ta'thim. Kira Ibn Kasir da Abu Amr la lagwa fiha wala ta'thim, duk ko ma'anar ta idan an ce la lagwa ya zanto la din annabi lil jinsi, kuma a nan gurin an yi imalin ta, da haka sai aka yi bina'in sunan da suke ci la lagwa, aka yi bina'in ta kan fasaha. Amma da aka ce la lagwun, la din da nafi lil jinsi, lagwun din la din, amma sun zo an yi imalin ta sai da ba ta yi aiki ba kan sunan da ya biyo bayan ta, wanda dama ya halatta a yi in dai la annafiya lil jins idza takarrarat jaza imaluha wa ihmaluha. Ikada ta la annafiya lil jins idza takarrarat jaza imaluha wa jaza ihmaluha. Abinda suke nufi ita la wanda take shafe abu, shafe wata jinsi, in ta maimaitu to ya halatta da zanto an yi imalin ta, ya halatta ya yi ihmalin ta. Ma'ana kaga la lagawun fiha wala ta'thim, ba ka tare da rubuta nan, to ya halatta ka ce la lagawa fiha wala ta'thima, kaga kai ihmalin ta kuma ya halatta kai ihmalin ta la lagawun fiha wala ta'thim. Bina'i akan wannan da ake cewa la haula wala quwwa wala quwwata, ko la haulun wala quwwatun, ko la haula wala kaza, har na ile rabi guda nawa? Biyar. Biyar wajibi guda biyar kan la haula wala quwwata illa billah. Biyar. Yatanaza'una fiha ka'san la lagwun fiha wala ta'thim. Za su rinka bayayyar kofin sha a ciki akwai abin sha, la lagwun fiha, wanda babu maye a ciki, wala ta'thim, sannan baya sa zance na sai Allah ya
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Ubangiji ce wa yatufu alaihim ghilmanun lahum, wato yara ƙanana za su rinka tawafi ga yan gidan aljanna, fa annahum lu'lu'un maknun. Idan ka ga yaran kai ka ce lu'lu'i ne, wato ma'adani ne na lu'lu'u wanda yake maknun, tsararre a cikin kwamfansa ko taskantacce a cikin taskarsa, domin idan yana tsare cikin kwamfansa zai zanto a wannan lokaci yana kalli, yana ɗabi'arsa da Allah ya halitta shi, bai tasirantu da wani abu na wajensa ba, ya fi haske, ya fi sha'awar da ko kuma idan ma baya cikin kwamfansa an fitar da shi, an gyara shi, to idan an sa shi cikin wata taska an tsare ta yadda baya tasirantuwa da kura ko wani datti, to zai fi kyalli kenan. Wato ana siffanta yaran gidan aljanna din da za a arzuta yan aljanna da su, suna kaiwa suna komowa, dan dan adam yana ni'imtuwa da yara ko da a duniya. To a cikin gidan aljanna sai zanto wildan ne mukhalladun, dawwamammu suna yara ba za su girma ba, ballantana su buwaye ka. Amma yaran ka nan gidan duniya lokacin da suke yan yara su yi tsalle su faɗi nan su tashi nan gurin za ka yi kusa a wasu. Amma idan mutum ya fara katuwar murya sai assalamu alaikum, sai ka kai ma kanka ya dame ka. Ba ko da kake so shigo gida ba, ko ba ka ba. Ya wancan da sun safe. To amma can na gidan aljanna mukhalladuna a dawo suke ba za su girma ba, ballantana su buwaye ka. Shine wa yatufu alaihim gilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Sashin su zai rinka fuskantar sashi, suna tambaya da juna, suna tambayar junansu, suna mai da jawabai dangane da abin da ya gudana tsakanin su da juna. Qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Qalu inna kunna qablu, lalle mun kasance mu ɗin nan qablu ada fi ahlina a gidanmu na duniya cikin iyalinmu mushfiqina, muna tsananin azabar Ubangiji. Famanna Allahu alaina, sai Allah ya yi mana baiwa, wa waqana azabar samum, ya tsere da mu azabar wuta, ita ce azabar samum. Ko da shi as-samum din wato harshen wuta kenan. Wa'in suna fassara as-samum da cewa hayaki wanda ke ɗauke da zafin wuta. An gane ko? Amma da ana rafi as-samum harshen wuta kenan. Wa waqana azabar samum. Wato wannan zan suna tattauna ne tsakanin su da juna irin zaman da suka yi a duniya, cewa lallai mun kasance lokacin da muke zaune cikin iyalin mu mutane ne masu takawa, mutane ne masu jin tsoron Allah, mutane ne wanda suke la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat yaquna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Da haka sun karanto mushfiqina kenan, waɗanda suke tsananin tsoron azabar Ubangiji. To yadda ake tsoron azabar Allah kuwa shine sai ka aikata abin da yake, sai ka nisanta daga abin da ya hannu. Ba wai da baka lalle ne na jin tsoron azaba ba, a'a maganganunka da ayyukanka ne za su gaskata kana jin tsoron azabar Allah. Shine inna kunna qawlu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana azab as-samum, sai Allah ya mana baiwa ya samu da mu daga azabar wuta. Inna kunna min qablu nad'u, inna kunna lalle mu mun kasance min qablu tun da can a gidan duniya nad'uhu, muna kiran Allah ne shi kadai, ba ma so shi da wani, ba ma sanya masa kishiya. Dukkan nau'i na du'a mun bai shi haƙƙin Allah. Du'a ibada da sunan Allah kadai muke zikiri, ba ma zikiri da sunan wani ba Allah ba, kuma bisa ga tsarin da manzon sai koyar. Du'a mas'ala Allah kadai muke roƙo buƙata, ba ma roƙon kowa. Shine inna kunna min qablu nad'u, da can mun kasance muna kiran Allah ne shi kadai, muna roƙon shi kadai, muna bauta masa shi kadai. Domin da uhu shine ne ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dai shine haqiqatul ibada lillahi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga iyyaka na'budu shine addu'a bi ma'anar ibada, wa iyyaka nasta'in addu'a bi ma'ana al-mas'ala. Duka sai mutum ya haɗa wannan tadarku guda biyu ne sannan zai iya tsallakewa gobe kiyama. Innahu huwal barru rahim. Lalle Ubangiji ta'ala shine mai sunan albarru, sannan kuma shine mai sunan ar-rahim. Albarru yanzu ya tabbata kenan ismun min asma'illahi. To me ake nufi da albarru idan an jingina ma Allah shi? Ana nufin albarru mai ihsani da kyautatawa ga bayinsa, to yadda bai ƙyale su ba dangane da duk abin da suke buƙata a dole rayuwa ba sai ya hore musu. Ubangiji ta Allah ya tsara halitta, ya kasance halittar nan tana buƙatar al'amurra waɗanda suke manya-manya guda uku, sai suka fi kowanne arha a gidan duniya. Abu na farko iska, abu na biyu ruwa, abu na uku zafin wuta. Dole ana buƙatar wannan. Yadda ruwa yake ni'ima, wuta ma ni'ima ce a duniya. A fara'aytum an-nar allati turun, a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un, nahnu ja'alnaha tazkiratan Wa mata'an lil muqwi, an sanya wa wuta suna mata'an, wani abin jin daɗi ne lil muqwi, dan da ita kake gasa nama, da ita ake tsire, da ita ake suya, da ita ake dahuwa, da ita ake farfesu, da ita ake dage-dage, da ita ake in ba ita za a yi. Akwai nema ce ita ba. Wa mata'an lil muqwi. To waɗannan al'amura guda uku tun da duk ana da buƙatar su, sai Ubangiji ta'ala bai bar su ba a hannun mutane, shi da kansa yake aiko wa bayi. Yanzu dan Allah iska da muke shaka inda an danka a hannun gwamnatin Najeriya za mu kai labari? Wallahi wata ma sai a ce babu iska. Wallahi sai ka je black market ka. Da aka danka wani abu na wuta a hannun su ba ga shi muna jin jiki ba. Da aka danka wani abu na ruwa a hannun su ba ga shi muna jin jiki ba. Wannan kamar Allah ya danka wani ɓangare na hannun su ba duka ba, tun daga na sama yana saukarwa. Wanda ya fi wanda wata bar za ta ba mu so nawa yawa a shekara in yi sauka. Ga nawa ruwa take sauka, lita nawa take sauka daga sama. Baiwa da gurin Ubangiji sun ya ce da Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy afala yu'minu. Dukkan dan adam yana bukatuwa zuwa ga ruwa. Kai kanka dan adam din duk girman jikin ka yanzu za ka tace ruwa, duk abin da zai saura tsakanin farko da tsoka da kashi da nama da gashin jiki da farce gaba ɗaya sai bisa uku, kusan ruwa ne biyu bisa uku jikinka. Ja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy. To wannan ruwa din sai Ubangiji ta Allah ya ta. Ina ba ta fahimta. Duk waɗannan ni'imomi ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam. Dan haka ake kiransa albarru, wanda bai ƙyale bayi haka ba sai da musu ihsani. Al-muhsinu li ibadi. An gane ko? Waɗansu suna fassara albarru da cewa shine mai gaskata alƙawarin da yi. Da haka inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwa albarru rahim. Lalle Allah shine albarru mai ihsani ga bayi, sannan kuma shine arrahim mai jin kai gare su.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Ubangiji ta'ala ke cewa fa zakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahin wala majnun. Fa zakkir, kai dai ka cigaba da tunatarwa da wa'azantarwa. Fama anta bi ni'mati rabbika bikahin, kai kam a sanadiyar ni'imar Ubangijinka ba ka zama boka ba, wala majnun, ba ka zama mahaukaci ba. Ko da sun yi da'awar kai boka ne, Ubangiji ya riga ya kare, ya ce kuma anta bi ni'mati rabbika bikahin. Ko da sun yi da'awar mai halin sani ta tabbe ne, Allah ce wala majnun. Da aka fa zakkir, kai dai ka cigaba da wa'azi, kar ka damu. Ma'ana kar sukan mai suka ya hana ka wa'azi. Kar ka ce sai ranar da aka yi ka za ka daina wa'azi, za ka rinka yin wa'azi. In ko za a soke, za a soke ka, in za a kuke ka za ka daina. Kai dai ka san abin da za ka faɗa gaskiya ce, kana da abin da za ka kare kanka. Ba ka shakkar a koyaushe ko kana cikin barci a kwankwasa ma ko ba a ce me hujjar ka abu kaza. In dai mai wa'azi suna fara haka to ya riga don sun fara. Ba yanda za a yi, kuma duk wanda kake ganin ana kula lafiya kaza ne ba zai iya fuskantar ka, sai dai in ba ka nan ya zai. Amma kana nan dai ga ka gashi in ko har na zuci aka maka Allah, aka maka Allah duk bai ka, amma in ba ka nan zai tafi abin da zai faɗa, saboda ya riga ya san kana da hujja ba shi ne kake ba. Shi yasa kullum muke kira yan uwa na matasa cewa su tashi karatu haika. Ba kuma kara ba, kar ku ɗauka kun makara, kuma kar ku ɗauka ilimi baiwa ce ta Allah bai fuskanci a gidan suwa ne, sai dai gidansu ne kawai za su yi karatu. Duk wanda ya tashi ya karatu ne, ni'ima ce da Allah ya ɗauke ta ga kowa. Ilimi shine kima, shine daraja, ku tashi ku ba shi muhimmanci, kar ku tsaya ku ba ta kanku lokaci. Kowane awa yake a rayuwarka ba tare da ka fa'idantu da wani abu na ilimi ba, asara kai. Kuma kada mutum ya yi garaje, in ka fara kada ka yi garaje, kar ka zo ka kuna bayan ko baka riga ka fasa. In ka tsaya ka bi a hankali, yana buƙatar dogon lokaci, yana buƙatar daɗewa ana yi. Ko da wani aiki ya sa za ka taimaka a kan, ka karantar a kan, ka wazantar a kan gurin, to sai ka yi tsari yadda lokutan ka na karantarwa ba za su mamaye kai maka lokutan ka na ƙara karatu. Amma da ya kasance da safe ka karantar, da rana ka karantar, bayan lisha ka karantar, bayan la'asar ka karantar, to sun mamaye dukkan lokacin ka na ƙarin karatu. To sai kuma ƙara girma take, da ba ka haihu bai ka haihu, da yayin ka biyan sun zama uku. Tun ana batun karatu wata rana sai da riƙe maka zancen masa. Wanda ka samu zafi kenan, Allah sun alheri an samu na sallah. To kaga ba za ka kai labari ba.
Ina ba mun fahimta. To amma idan ka tsara lokacin da kake, idan ka ba mutane da safe kawai zan karantar, da yamma ni ma na karantar, ko zan karantar da safe zan tafi da yamma, amma tun daga magariba har isha'i wannan kan ba wanda zan karantar, zan je in yi nazari na, ko ni ma zan ɗauki littafin na in je in tsari kaina a wurin malamin da ya fi ni a garin ba rasa ba, ko a wurin wani aboki na in je mu muzakarar wani babi cikin Bulugul Maram, cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Mukhtasar Khalili, cikin Askari, Alfiya ta Ibn Malik, wani littafi na balaga, sarfu, nahwu, ko ina ka karanta. Shi suka ce idan kana so ka more a cikin ilimi, kowane fanni ya kasance a kasa min kulli fannin bi farq, kowane fanni ka san taɓa wani abu ko da ba za mu ka barazana ba. Ina fata kun fahimta. To shi kenan a wannan lokacin sai ka zanto irin murushin kan dutse ba ka fito ba sai da ka shirya. Ka faɗi magana babu yadda za a yi da ita, ana ci ana gani, mutum ya tabbatar ka saba masa kuma babu yadda zai da dan ba da hujja da zai ture zancen ka. Saboda haka sai mun tashi karatu haika. Fa zakkir kuma anta bi ni'mati rabbika bikahin wala majnun. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raybal manun. Am inna bi ma'ana bal, bari dai yaquluna su ka bari suna cewa sha'ir, wai shi manzo sallallahu alaihi wasallam mawaki ne, natarabbasu bihi raybal manun, mu dan yi masa jinkirin musiban zamani zai zo ya ƙare, za a daina jin duriyar sanan da raibal manun, wato musibu na zamani, musibu masu zuwa yau da gobe, shine natarabbasu bihi raibal manun. Sala ta kul kace da su tarabbasu fa inni ma'akum min al-mutarabbisin, wato ku dan jira, ni ma tare da ku ina jira, ko kuna mun dako ku ga me zai same ni, ba abin da zai same ni sai alheri, dan yusi bala illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ko kuma da kuke kan kafirci, abin da muke jira ya same ku shine wahala. Wahala idan ba ku dawo kun tuwo ba, idan ba ku koma ga Allah maɗaukaki. Sallallahu.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون؟ فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Allah sai am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, bal zai ta'muruhum ahlamuhum bihadha, tunanin su ne ke umartan su bihadha da wannan abin da suka faɗa na aibata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da munanan kalmomi, kamar su ce sha'ir, kamar su ce ka'in, kamar su ce majnun. Dukan wannan tunanin su ne, hankulan su ne suka tsara musu wannan kalmomi da suke zargin manzon sallallahu alaihi wa sallam da su. Am qaumun tagun, bari su mutane ne waɗanda suke taguna masu ƙetare iyaka. Am yaquluna tatawwala, bari ma wai cewa suke yi tatawwala, manzon Allah ya kirkiro wannan zancen ne da kansa. Akan ce kala idan ka faɗi zance naka, idan an ce tatawwala ma'ana ya kirkiro abin da babu shi ya ce an gane ko? To kuma da Allah ce wala tatawwala alaina ba'd al-aqawi la sanna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-wakil fama minkum min ahadin anhu hajibin. Suna cewa yaquluna, suna cewa tatawwala huwa manzo Allah ne kirkiro wannan alqur'ani. Allah ce bal ba haka ba ne ba, la yu'minuna, ba su dai imani ba ne ba. In ko har suna ganin shi ya kirkiro a matsayin sa na shi kadai, to su a matsayin su na al'umma jama'a su kirkiro na irin nasu din mana. Fal ya'tu bi hadithin misli, su je su kawo wani zance misli kwatan kwatan alqur'ani mai girma, in kanu sadiqin, in har da gaske ne da a wasu cewa manzo Allah kirkiro. Ba ya mutum shi kadai ya kirkiro zance irin wannan, me zai hana gari guda ko kabila guda ko al'umma guda su kirkiro nasu wanda yake daidai nasu? Shi ne ake kalubalance su, wannan ƙalubale ne. Fal ya tu bi hadithin misli, su je su kawo wani zance kwatan kwatan alqur'ani irin yadda manzon Allah ya zo da su, su ma su kirkiro nasu yayi daidai da nasu wajen fasaha, wajen balaga, wajen bayar da labarin abin da yake baya, wajen yanke hukuncin abin da ke gudana yin tsakanin mutane, wajen bayar da labarin abin da zai biyo bayan mutuwa, abin da zai biyo bayan tashin kiyama, sakamakon aljanna ko sakamakon gidan wuta. Su je su kawo fal ya'tu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Wannan ƙalubale ne bai tsaya kan Larabawa kaɗai ba, ya shafi dukkan al'umma. Duk wani makiyin Qur'ani a yau, cikin Yahudu yake, cikin Nasara yake, kalubalen yana yi masa magana. Kirista ne shi, a ba Yahudi ne shi, ba Maguje ne shi, kowane irin mutum ne jinsi a duniya, Allah ya faɗa masa shi da danginsa da ire-irensa. Fal ya'tu bi hadithin misli, su kawo wannan fi irin alqur'ani in kanu sadiqin inda suke. Za ka ɗauki alqur'ani ka je kowace ƙasa alqur'ani zai, Amma in ka ɗauki Bible daga wancan cocin kafin ka ga wancan cocin ya canza. Amma Alƙur'ani ka ɗauke shi guda ɗaya a Najeriya, a Pakistan, a Kuwait, a America, a ina ne guda ɗaya ne. Don wani ya haddace a cikin abin da wannan ya haddace shi wancan ya haddace. Duk haka za ka kawo shi. Ubangiji ta Allah riga ya tsara shi a matsayin littafinsa. Amma Bible ɗaya babu yanda za a yi haɗa coci. Kowane coci da Bible ɗinsa daban, da yi imani. Ko babu yanda za a yi a kowane coci ya ka samu mutum da suka kai 10 wanda suka haddace wannan Bible. Ko mutum da ba za ka samu ba. Amma mun ka je dukkan wata tsangaya da ke garin nan, ma ka ta Qur'ani ne za ka samu. To, maza su haddace, mata su haddace, yara su haddace, tsofaffi su haddace, wani ma ya rubuce da ka. Su nawa suka karanta nan? Duk wannan bai zama gaskiya cewa littafin Allah ba ne. Kuma a yi masa tangarda, a yi tikas, a yi kulle-kulle yadda za a fata Alƙur'ani. Ba wata ƙasa da take da makamashin nukiliya da suke wuta ta rinka kare martaban Alƙur'ani. Irin yadda aka samu ƙasashen da suke da makamashin nukiliya suke kare martaban Bible. Ina wata ƙasa mai nukiliya da suke kare martaban Qur'ani? Kuma Qur'ani sai cin nasara yake. Su kansu masu binciken su na kasan Turai sun ce addinin da ya fi kowanne saurin karɓuwa yanzu a duniya shine ne Islam. Kuma shine addinin da Ubangiji ya jarrabu mutanensa a yanzu da suke riko da shi ya zanto akwai ragwaye. Wallahi inda za mu kashe ɗaya bisa ukun abin da Kirista suke kashewa a jihar Borno, mu kashe shi a Najeriya, to za ka yi mamaki daga nan zuwa shekara ta 2005. Za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Alƙur'ani ba ƙaramin tasiri gare shi ba. Falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Ku zo ka kawo sai Allah ya sassauta kalubalen. To wa kawo sura 10. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kawo wani littafi mai kunshe da sura 10 daidai Alƙur'ani wajen fasaha da bayani dalla dalla daki daki da labarin abin da yake da wanda zai zo gaba da hukuncin da ke tsakanin mutane. Suka kasa, sai Allah ya sassauta wani sura ɗaya. Ko da gurgurdan inna a na kai kasa zuciya, ko da gurgurdan idza ja'a a karanta a ji tayi daidai da Alqur'ani wajen fasaha da basira. Am yaqulu naqra qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Wannan ba duk a Makka a daidai lokacin da Larabawa ke tsananin bukatuwa zuwa ga kure manzon Allah. A lokacin neman dalili suke komin kankanta su da za su kure shi. Dan Allah inda suna da iko da kudura da ba su kafa wani kwamiti ba na an wannan kalubalen. Har manzon Allah ya bar Makka ba wanda yake ko tak. Ya je Madina. A Madina kuma ga waɗansu Larabawan saɓani na Makka. Kada su yi takama su ce ai da ƴan Makka ake banda mu. Sai Allah ya sake maimaita musu ƙalubale a zangon ƙarshe. Ba faro daga farko ba dukan Alƙur'ani, ba faro daga tsakiya ba, kwatan kwatan sura 10 sai aka ƙara sura sai ta ƙarshe, abin da aka faɗa na ƙarshe akan sai aka maimaita shi a nan. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya fa in lam taf'alu wa lam taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Har yanzu Alƙur'ani haka ya daga wannan tutar. Ba wanda yake sai ya daga ya ce gashi zai ke kawo, yana ko kuma ya faɗa. Da kowane yare zai yi, kuma a samu waɗanda suke alƙalai na gaskiya wanda suka san fasahar zance su duba su ga tsakanin Qur'ani da zancenka. Shine ma'anar fal ya bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Am khuliqu min ghairi shay.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Ubangiji ce am khuliqu min ghairi shay'in. Am san a nan gurin ma'anar da hamzatul istifham ke. Hal khuliqu min ghairi shay'in, shin an halitte su ne ba tare da mahalicin ba? Am humul khaliquna, ko kuma su ne mahalitta kawo su? Haka kawai aka samar da su ba tare da alkhaliq ba, ba tare da mahalicci ba, haka kawai kusa da ce kusa da kici sai gansu a duniya ba mai halitta. Am humul khaliqun, ko kuma su ne suka halitta kawunan su? Am khalaqu samawati wal ard, shin ko su ne suka halitta sammai da ƙasa?
Bal ba haka ba ne ba, la yuqinun, ba su da yaqini ne ko ba su da kusantar cewa game da kudurar Ubangiji. Am indahum khaza'in rabbika, ko kuma shin su ne suke riƙe da taskar Ubangijinka, taskar ruwan sama, taskar fetur, taskar iska na kasa, taska ta dukkan arziki na kasa, tsirrai da dukkan abin da ɗan adam ke buƙata, su ne suka yi. Ubangiji ta'ala ne ya shimfiɗa arziki a cikin ƙasa, ya karkata cikin dukiya, ya sanya ma'adanai, ya fitar da albarkatun ƙasa, yake saukar da ruwa, yake fitar da tsirrai. Wannan taskar komai a hannunsa take. In ko akwai wanda yake da'awar taskar a hannunsa take, to da yau waɗansu sun rasa a duniya. Shine am inda hum khaza'in rabbik am humul musaytiruna, shin ko kuma su ne al-musaytirun, waɗanda suke iko akan komai da komai. Al-musaytirun waɗanda suna karanta su bisil, waɗanda suna karanta su bisar. Al-musaytirun wato waɗanda suke saitara akan wani abu, suke mallakar komai da komai kenan. Am humul musaytirun, ko su ne masu iko akan komai da komai, ma'ana ba su ba ne. Sallatin
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ubangiji ce am lahum sullamun, shin ko suna da wani matattakala yastami'una fihi da za su taka su taso zance a sama, har suka samu cewa annabin ba shi ne annabi ba, za haka so kan gare maka, ko su ne akan gaskiya abin da suke na bautar gunki da haka suke yi. Allah musallamun, suna da wata matattakala, wani tsari da suke takawa su hau sama, yastami'una fi. In har akwai falyati mustami'un bi sultanin mubin, wanda yake da aure na hawa saman ya biyo zancen, to ya kawo hujja na bayyana mana akan gaskiyarsa, akan da'awarsa. Am lahul banat wa lakum al-banun, shin ko kuma kuna tsammanin Ubangiji ya ke bance ku da ƴaƴa maza, shi kuma ya ke bance kansa da ƴaƴa mata irin yadda kuke riyawa? Wato me yadda martani ne game da aqida da cikin aqidun Qurayshawa da ke nuna cewa mala'iku mata ne kuma ƴaƴan Allah, haka suke faɗa. Amma su ba aqida su ba sa san mata, tare da haka sun jingina ma Allah. Shine sai alakum zakaru wa lawul unsa, yanzu kun kowa ware kanku ke bukantu kanku da ƴaƴa maza, su kuma ku ba su mata, tilka idan kismatun biya. In ko haka ne da abin gaskiya ne da ya zanto rabo na zalunci ba na adalci ne. An gane ko? Shine ke astafa albanati ala Albani ma lakum kayfa tahkumun am lakum sultanun mubin. Wato yanzu Allah zai zaɓi ƴaƴa mata inda gaske ne yana da ƴaƴa ɗin, sai ya riƙi ƴaƴa mata ya ƙyale maza ko kuma ya ba ku, tare da cewa ku kuna ganin kaskanci ne in mutum yana da mace. Ma'ana duk wannan mai da martani ne dai game da mummunar aqidar su da suke aqidar cewa Allah madaukakin sarki ya riki mala'iku a matsayin ƴaƴa mata gare shi. Am tas'aluhum ajran fa hum min maghramin musqalun. Shin ko kana tambayar su ne lada? Ake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A Allah ya manzo Allah baya tambayar su lada, amma dan kan ƙasar zukatan su san cewa an san mai am tas'aluhum ajran, shin ko kana tambayar su ne, kana tambayar su ne wani lada dangane da isar musu da kowace aya cikin Alqur'ani, dangane da sanar da su wani hukunci daga cikin hukunce hukunce? Fa hum da haka saboda haka su sai suka zanto min maghramin, dangane da wannan jinga da ke kan su ta biyan lada, musqaluna ababan nauyayawa, ka nauyaya wuyansu da albashi na su biya su kafin ka sanar da su gaskiya, da ba su da abin biya shi yasa suka ki karɓa. Ina fatan kun fahimta. To wanda ko ba haka ba ne ba, manzo Allah bai tambaye lada a wurin kowa ba, dukkan annabawa abin da suke da mutanen su, wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Am indahum al-ghaib, shin ko kuma suna da allan gaibu a hannunsu? Fa hum yaktubun, da haka suna rubuto wani abu a ciki, wato ainihin wanda suke faɗa wa duniya su riƙe a matsayin akida. Ma'ana dukkan abin da suke faɗa nan hanyoyin da ake samun ilimi ba ɗaya da suka dogara kai. Su dai ba sama suka hau suka biyo ba, ballantana ya zama gaske. Su ko ba wa'ayi ake musu ba, su ko ba su da allon gaibu a wurin su ko ba su da makullan taskar Ubangiji a wurin su, su ko ba su suke mallaka sama ko kasa ba. To tunda ko haka ne, ashe su bayi ne gajiyayyu mabukata San komai ba, dukkan ɗan adam haka suke. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Buku san komai ba, wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ba yanda za a yi ku san wani abu wanda ya danganci duniyar ku sai kun koya, to ta yaya za ku san wani abu wanda ya danganci lahirar ku ba tare da koyo ba? Duniya za ku koya a wurin junan. Sabon manomi ya koya a wurin tsohon manomi. Mai son koyon kanikanci ya koya a wurin da ɗan bakaniki. Mai son ya koyi tuƙi ya je wurin direba ya zama masa yaron mota. Mai son ya koyi kaza ya je ya koya wurin kaza. Wannan haka Allah ya fara sunnatul hayat ke. Sunna a cikin rayuwa ka koya a wurin ɗan uwanka kan duk abin da ya shafi rayuwa ya koya ma kaza. Amma abin da ya shafi lahira kan sai ta hanyar wahayi. Ba a neman shawarar wani sai abin da wahayi ya gaskata. Sai Allah ya wahayi dan aka turo da annabawa da aka saukar da su. Kowane annabi kuwa yana da hawariyun daga cikin ummati. Zaratan mabiya waɗanda za su riƙe sunnarsa, waɗanda za su riƙe koyarwa suna fitarwa da al'umma. Kuma a rinka samun bayan su da wannan a samu wannan, bayan su da wannan a samu wannan, musamman annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya zaɓi risalarsa ta zanto ita ce muhaimina wanda za ta mamaye duniya, ita ce risala baqiya, ita ce risala khalida, amma shamila, gamammiya wanda ta shafi kowa da kowa. Sai Allah ya tsara a kowane shekara 100 sai Allah ya turo wanda zai ji da mutane wannan addini. A kowace shekara 100 haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata shekara 100 da za ta zo kafin sai Allah ya tayar da waɗansu bayi cikin bayi ba wanda suke jaddada wa mutane karantarwar addinin da ta riga ta wuce a baya. Aka rikita addinin, aka jirkita shi da bid'o'i, aka jirkita shi, aka fitar da kamanninsa ta hanyar al'adu da tabbatar ce sai an samu wani ko wasu a kowane sashi na duniya wanda za su jaddada wa mutane addini. Sha'a man sha'a wa abawan aba, wanda ya so ya so, wanda ya kuma ya ki, sai an samu wanda za su jaddada addini. Wannan sunna ce da Allah riga ya tsara. Da haka manzo Allah yake cewa yahmilu hadha al-ilma min kulli khalaqin hudud, wanda suke ɗauke da wannan addini a cikin dukkan mabiya. Mai yadda martani ake da mutanen Makka cewa ɗaya daga cikin hanyoyin ilimi ba ku da ita, da haka kuma kun ki gaskata annabin da ya zo muku da wannan al'amari.
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Allah ya am yuriduna kaida, am a nan bi ma'ana bal, wani lokacin mu fassara am da ma'ana bal, wani lokacin mu fassara ta da ma'ana hal. Dukkan wannan abin da ke tantance maka ma'anar shine siyakin zance. Yadda na faɗa muku, a larabci akwai abin da ake kira al-ishtirak, ka samu kalma na ɗaukar ma'anoni biyu, uku, huɗu, bidun tarjihin li ahli ma'ani, ba tare da an yi tarjihin ɗaya daga cikin ma'ana ba. To a irin wannan ba ka iya ba ta ma'ana sai in ka lura da zubin zancen da sai zancen ya fito, sai ma'anar ta fito. Yanzu na buga muku misali da cewa akwai aini. Lafazin aini yana ɗaukar ma'anar ido na gani. Lafazin aini yana ɗaukar ma'anar zatin abu. Lafazin aini yana ɗaukar ma'anar ido na ruwa, marmaro na ruwa. Duk yana ɗaukar ma'anar me? Aini. To yanzu idan na zama da kai menene aini a larabci, kaga na wahalar da kai. Abin da za ka ce yana da ma'anoni da yawa. Amma idan mutum cikin zance yake da kai la tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya. Me ya ainun a nan gurin? Idan ruwa ko mai kuma ido mai gani? Idan ruwa kenan, tunda an ce mai jariya, karina ta jariya ita fito da ma'ana. Idan aka ce lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, a'yunun la yubsiruna biha, wani irin a'yun ne a nan gurin? Ido na gani. Saboda me? Saboda an yi maganar albasaru kenan, bi qarinatil basar. Ita karinar zance ita take fayyacewa. To da ka ko da lokaci kar ka ga mun fassara am a kan wurin mun ce shin wani wurin mu ce bal da ma'anan bal, wannan siyakin zance ne ke canza masa. Ina fatan kun fahimta. Am yuridu na kaida, shin ko suna nufin yin kaidi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ka ce am yuridu na kaida, bari kaidi suke so su kulla manzon Allah. Kuma wayan kuruna wayan kurullah wallazina kafaru, waɗanda suke kafirai humul makidun, su ne ababan kullawa makirci.
Ma'ana Ubangiji zai mayar musu da martanin munin abin da suke shirkawa. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi wa hal yanzuruna illa sunnat al-awwalin falan tajid li sunnati llahi tabdila wa lan tajid li sunnati llahi tahwila. Am lahum ilahun ghayru Allah, sun ko suna da wani abin bautar daban ba Allah ba? Akwai shi? Ba. Subhanallah, sarki ya tabbatar ma Ubangiji amma yushrikun ga barin abin da suke hada shi da shi. Ma'ana duk wanda aka sa a matsayin kishiya da Allah yayi kaɗan ya zama kishiyar Allah ta'ala. Sai
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ce wa in yarau kisfan min as-sama'i, inda a ce za su hango kisfan wani yanki min as-sama'i daga sama ya yanke zai rufto sakisan zai fado a kansu. Allah ya yi nufin yi musu azaba da shi, ya kulu to da ka ji sun ce sahabun marku, ai wannan girgije ne wani kan wani, saboda tsabagen ƙaryata Allah, saboda tsabagen rashin yadda da Alƙur'ani. Inda a ce Allah zai nufin ya rufto musu da sama wani yanki na sama ya kalkace ya faɗo saboda rashin gaskata manzon Allah, ko da ya ce ai ga sama nan zai ce kai ku rabu da shi, wannan ai girgije ne ruwa za shine wa in yaraw kisfan min as-sama'i sakitan yakunu sahabun marku. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Hijr, walau fatahna alaihim baban min as-sama'i fadallu fihi ya'rishun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Allah ce inda za a buɗe musu ƙofar sama ta ɗaya ta hau, a buɗe ta biyu ma duk su hau, su gani a ce wannan sama ta ɗaya kenan, sama ta biyu kenan. Sanan aka bi da manzon Allah aka ji aka yi iraji ya karɓo saƙon nan da aka kawo muku sallah da kaza da kaza. Inda ake za a yi musu haka fadallu fihi yarjun, kuma su hau wata matattakala su ta shiga ciki, su ta shiga ciki, ana ta buɗe musu da kalu wallahi da kaji sun ce inna ma su kira absaruna, kai an yi mana sihiri ne, idanun mu ne suke kallon haka, a rufa idan mu dan na mu kawai mashurun, wallahi tsafi ya kai mana, tsafi ne ko me ba, saboda tsabar kan gare wasu, saboda rashin yarda da Allah, saboda rashin yarda da manzon Allah. To shi nan wa in yaro kisfan min as-sama'i sakitan yaqulu sahabun marqu. Yasa kar kai mamaki in ka faɗi gaskiya wani lokaci ka ga wani yake karɓa. Kar kai mamaki in ka yi wa'azi, kin yi wa'azi, ka faɗa ka yi nasiha wani yake karɓa. Ba wai kasawar dalilin ka ba ne yasa yake karɓa. A saboda ya zaɓan wa kansa fata babu yadda. In ba haka ba duniya wa ya manzon Allah fasa, wa ya manzon Allah iya zance da mu'amala mai kyau. Tun kafin a turo shi manzo su da kansu suka ce sunan shi al-Aminu, ba shi ce sunan Aminu ba. Suka sa masa suna amintacce, amma aka zo da shi da wahayi sai kare ba. To shi sa daga cikin waɗansu kafirai akwai waɗanda duk yadda kai wa'azi sai dai su gaji da wa'azin ka, haka za su. Allah ya riga alƙawarin sai ya cika wuta da su. La'alla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Suna Allah ke cewa innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Wanda dai kalmar azaba ta hau kansu ba za su taɓa yin imani ba. Inda za su ga kowace irin aya a buɗe sama su shiga su sauko, a yi kaza a yi kaza, ba za su taɓa yi ba, ba za su yi imani ba hatta yarawul azab al-alim. Su ne waɗanda Allah ya ce da manzon Allah innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Dukkan kafa da ake samun shari'a Allah ya toshe ta. Idan su ya zanto baya ganin gaskiya gani na karɓa, kunnen su baya jin gaskiya ji na karɓa, zuciyar su ba ta fahimtar gaskiya, ta fi fahimtar ƙarya a faɗa masa tsafi da rufa ido da kirbe to shi ne zuciyar za ta karɓa, amma ba ta iya karɓan bakuncin gaskiya. To irin wannan babu yadda za ka yi da shi, sai dai kai wa'azi don ka samu lada. Dan idan ka isar ko da wani bai shirya ba, Allah zai baka ladan kai wa'azi, amma babu yadda ka iya. Duk wannan hikimar wannan shine dan ka tabbatar babu wani karni da za a ce musulunci zai yi ƙarfin da babu wani kafiri a ban kasa.
Tunda dai har aka samu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana nuna za a iya samu a kowane lokaci. Annabi na da rai ga waɗansu suna kafir. Annabi na da rai waɗansu ma annabin ya je ya musu sallah irin Abdullahi ibn Salul. Amma Allah ce suna cikin jerin kasan wuta, innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Allah ya ce suna da azaba mai girma, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب bai tsaya nan ba, azim, azabun azim. Ga shi sun yi hannu da annabi, ga shi ɗansa musulmi ne, dan ma iya munafunci ta Masar munafunci ba, rigar annabi ma ya ce wa a kawo a yi masa abin nan da shi, likkafa ne da shi ko da bayan mutuwarsa, amma duk da haka ga shi bai musulunta ba. To a shi kenan abin da yake kan kai mai wa'azi shi ne kai wa'azi, ka faɗakar, ka faɗi gaskiya iyakacin yadda ka sani, sauran al'amura sai ka ƙyale a hannun Ubangiji. Ɗaukan shiriya ya tuka cikin zukatan bayi a hannun Allah yake. Kai kan dole ka faɗi gaskiya, kuma in wani tsaya zai faɗi ƙarya kuma dole ka mayar masa da martani. Kada ku ɗauka cewa mayar da martani ga wani ko su wani wannan na nufin tsanar wani a matsayin tsanar wani, ka tsane shi ba ka sani. Ra'ayin da yake tallatawa ne kaga ya saba wa Qur'ani da hadisi sai kake rufe da gudumar Qur'ani da hadisi. Babu ruwanka da gangan jikinsa, rai ke daɗe takawa sa lafiya, alherin Allah duk gaba ɗaya ya kai masa, amma dai wannan ra'ayi da zai tallata na barna shi ne sai ka mayar da matsayi. Wannan kan a matsayin ka ne mai adalci, ko mahaifinka ne sai ka yaka, ko wanka ko kaninka ne. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi'ahdi Allahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Ka'idar sai kai adalci. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al-hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Da haka lallai ne mutum ya faɗi gaskiya a matsayin sa na mai wa'azi. Kai ƙarya bai dace ba, ka faɗa abin da ba ka da ilimi a kai, a'a, ka miƙa ilimi zuwa wajen Allah kan dukkan fatawar da baka sani ba, kan dukkan matsalar da baka sani ba, ko ka sani amma kuma abin ka daɗe da karanta shi ya ɗan kwanta maka, sai ka ba da haƙuri ka ce a ƙyale ka sai ka bincika, a ƙyale ka sai ka yi nazari. Ko ka faɗa jiya bayan ka je gida ka yi nazari sai ka gane kuskure ne, to sai ka zo kuma sai ka gyara. Wannan idan kana haka sai ga Allah ya sanya wa abin albarka. Amma idan ka ɗauka kai ba ka kuskure, kai ba dama ne, idan an je wurin ka an je su da muntaha da ke sai baya, sai Ubangiji ta Allah ya jarabe ka, sai Ubangiji ta Allah ya fitine ka cikin aqidarka, cikin maganarka, cikin duniyarka, cikin lahirarka, sai ka ga cewa ba za ka kai labari ba. Ina ba za mu ba. Wato dai manufar yin wa'azi shine mutane su fahimci gaskiya su yi. In ma ba su fahimci gaskiya sun riƙe ba, li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyinatin wa inna Allaha lasamiun alim. Wanda ya riƙe ƙarya gobe kiyama ba zai ce ba faɗa masa ba, an faɗa masa. Kuma kai ko da bai karɓi gaskiyar da ka faɗa ba, ka samu lada a wajen Allah. Ya ishe ka abin alfahari, abin godiya wa ni'imar Ubangiji da ya maka, ka fasa kai kowa ya ji. Shikenan kowa sai ta karatu. Da an faɗa abin da ka ji ba haka ka saba ji ba, sai ka nemi ƙarin bayani. Daga nan ƙarin bayani har zuwa kowace ƙasa ne za ka iya tafiya. Amma inda muke illar mu yanzu, duk mai son ya samu kuɗi zai iya tashi daga nan gurin ya tafi Kwatano ya je so kaya ya kawo. Kuɗi yake nema. Ko ana sun yi hutu siyar, ko ya ofishi suna suka ce mutane a Lagos siyar, ko ana wane ne duba ta je ba. Amma idan aka ce ga wata matsala ta addini an faɗa a unguwar ya ji ba ta yi masa ba, daga nan zai kare ta ko ba zai je ko da yake da wani wuri zuwa neman ƙarin bayani ba. Mu haka muka sami iyayen mu suna yi. Haka zai kare ta, ba zai nemi ƙarin bayani ba. Wanda ya kamata mutum ya yi adalci. Da san nan ƙasar a gwamnatin Najeriya ta je Pakistan da India ta samo malamai da za su karantar da physics da chemistry da biology. To dan menene ba za a je Saudiya da Kuwait da Egypt da Syria da dukkan wata kasa da wani malami yake na addini a nemi da wasu ba, in ma a nan tarihi ke mana kaza gare dan mun fifita duniyar ma kan lahirar mu. Shi sa dole ne sai an ilmantar, sai wa'azantar, sai an faɗakar. Kuma dole ne idan kana son adalci kai kuma kar ka tsaya ka hau kujerar naki kawai dan an saba ra'ayi ka ce kana na akai. Kafewa akan ra'ayi bayan da hujja ta bayyana suka ce daga cikin sufofin kafirai.
Kafirai ne Allah ke cewa inda za a buɗe ƙofar sama ma sai sun kare ka. To kai ma sai ka ce in dai wani ya faɗa ko menene malamin ka ya faɗa ma sai ka yi da haka ba za ka yi ba. In dai su wani suka faɗa, in dai yan kaza da kaza suka faɗa, duk abin da suka faɗa dama can ba ka shirye da su karɓa ƙarya yake. To kaga malamin ka ya shigo. To idan ya mutu kuma a wurin ma za ka karɓa addini. A wurin ma za ka karɓa addini. Kai dai dama ba ya sanar da kai addini. Duk wani wanda ya bunƙasa cikin ɗarika da ya yana karanta da mutane addini, sai dai sanar da su falala. Kaga koyan addini daban, koyan falala daban. Koyan addini ka gane abu kaza haram ne dan ka nisanta, abu kaza kuma wajibi ne dan ka aikata, ya dace kai kaza, bai dace kai kaza. Amma ko sai ba ka falala, sai dai maka addu'a, sai dai baka wani zikiri, sai dai baka wani wurdi, ka je ka zama kana yi baka san komai kake cewa ba. Idan zai karanta sai ya karanta da ɗansa, kai ba zai karanta da kai ba. Kai in kana zaune kana muridinsa, tun kana saurayi sai ka tsufa kana muridi. Amma idan ɗansa ya taso sai zai karantar da ɗansa a koyi, saboda yana yawa ɗansa shimfiɗa tun da shi ya fara tsufa dan ya yi wasiki bayan mutuwar ɗansa ne halifa. Ya za a yi direbobi su yi ku adalci? Duk dai da za a ga ba ɗansa ne ke gadon sa ba, yaron mota ke gadon sa wajen jan wannan mota. Amma kai kana shehi kuma sai ɗanka ne zai gaje ka. Ba ɗaya da zai ke ba wani shehi guda ɗaya da zai nuna wani ɗalibin sa ne gaje, sai dai bai taɓa ruwa ba. In ba haka ba kawo shi bai. Sai dai gadar da ɗansa. Kukan sai dai ku yi zikiri. Na safe daban na yamma daban. Amma karatu zai karanta da ɗansa koyi. Kuma wallahi har wata damfara suke yi. Shi ne sai a zo a sa muku karatu. A nan gurin a ce nan gurin wani ne ɗansa, waɗannan kuma duk sa'annin sa ne. Sai a sa muku littafin ahlari. Kafin ku zo shi babansa ya kira shi a turaka ya biya masa wannan babin za a ci. Ku kuma duk ba ku sani ba. Idan an zo karatu ka ce Malam Abubakar Bello ja baki, sai ka dan kama kazar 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 sai ka faɗi. Sai to malam Gamba Kyari ja baki, sai ka dan kama kazar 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 sai ka faɗi. Sai ce wani ja, sai a kai cikin gida sai ya ja. Duk ana muku barazana ne cewa shi ne shugaban ku ko bayan baban sa ya mutu. Wallahi wallahi haka suke. A koye za a je a ce masa fada gobe za mu yi fasalun fi taharati. At-taharatu kismani, taharatu hadath wa taharatu khabath, wa la yasihu al-jami' illa bil ma'i at-tahir al-mutahhir. Sai dai hadisi. Yaje ya lokaci ya haddace, sai an zo sai a gangan za a ce wani ja baki, sai ka kama kiri kiri sai ka faɗi. Sai a wuce ka wani fa. Sai to wani ko za ku da kanku za ku ce dan malamin ne, dan za ku yi malam kaza. Sai kawai ku ja ga baki har da ka dan masu abu. Dan masu abu. Wallahi duk dan fara. Duk dan fara. In za ka karanta da mutane a cikin sai ka fito masallaci sai kowa ya wanda ya iya ya iya, ɗanka in ya iya fa biya wa ni'mar, bai iya ba shi kenan. Inda a ce ɗa ne ke gadon uban cikin kowane abu, da Allah ya kaddara a Ibrahim ya girma dai ya gaji manzon Allah. Amma ba ke gaji shi ba, Abubakar ya gaji. Inda ɗa ne ke gado Abubakar ba yana da ɗa Abdurrahman ba, da ɗansa ya gaji shi bayan mutuwarsa, amma sai Umar ya gaji. Inda ɗa ne ke gado Abdullahi da Umar na nan Umar ɗin ya rasu. Inda ɗa ne ke gado Usman yana nan fa, amma Ali ya abin ga Usman shi ya gaji Umar, kuma Usman ɗin nan yana da ƴaƴa, amma kuma Ali ya zo gaji. Wannan haka ba wai gado ake kallo ba. Musamman ta ɓangaren addini, in muka ce za mu mai da shi gado, mun yi asara. Mu koyar, mu sanar da ɗanmu da wanda ba ɗanmu ba. Ka iya zuwa ka ce kai ɗanka kawai za ka ilmantar, sai ya gajeren kwana ko da ya yi ilimi. Ilimin da kai kuma ka mutu da shi kuma waye zai kare shi bayan ka. Amma ka karantar da ɗan kowa da nakan da wanda ba nakan ba, manufar ka ba don gina gidanka ba sai don gina al'umma. Gina al'umma ita ce manufarka. A samu a garinka a sanadiyyar ka mutane nawa ne suka samu shiriya, mutane nawa suka yi ilimi a garinka sanadiyyar ka, mutane nawa ne. Dan na san yau da gobe zuwa gobe ne kila za mu rufe tafsirin wannan shekarar. To kuma zai baya da tabbas wani lokaci. Ba ka da tabbacin wata shekara kana nan ko ba ka nan, da haka duk abin da yake ma kai sai ka amayar dan ya zanto al'umma ba ta bin ka baki. Ya zanto ba baki tsakanin ni da ku mutanen mai. Iyakacin abin da na san cewa gaskiya ne, ba ɗaya da nake jin na ɓoye, Ubangiji na ya san. Kuma dukkan waɗanda za su mayar mana da martani, kuma su kafin su mayar da martanin sun san cewa ba gaskiya suke kai ba.
Kuma sun san mu mun san ba gaskiya suke kai ba. Wallahi sun san wannan, mu ko mun sani. In ba haka ba, a kwatanta shekarunmu da nasu mana. Ko a talabijin ka kalli hoto na ka kalli hoton. Kuma dan Allah, dan Allah, kafin mu fara wannan tafsirin mutane ne kuka sani suna tafsiri? Dan da Sheikh Malam Muhammad Abba Abu ya yake. Su suna ina? Su suna na koyi. Amma daga nan wajen za su je Abuja su yi tafsiri. Wajen su je Lagos su yi tafsiri. Amma bai kuma da mutane mai jirgin komai ba. Sai lokacin da aka zo an fara tafsiri haka, jama'a suna taruwa, matasa ana fahimtar da mutane addini, mutane suna fita daga aikin bautar da malamai suka yi musu. Sai aka zo kuma an zo kowa ya buɗe tafsiri, ma'ana sai an ga bayan wani. To shi kuma ko yanzu aka kashe biri ya barna. Allah ba haka ba ne ba. Domin yanzu mu manufar mu inda za ka ne ba wai alfahari ba ne, manufa ce ta addini. Yau shekara ta bakwai kenan da zuwa Maiduguri, duka duka shekara 7. Lokacin da na zo ne tafsirin farko, kafin shekara ta dawo, Alhaji Jini ne shawara ta cewa malaman da suke zuwa daura Kano me zai hana a kawo su nan? Nace kana da sha'awa za a kawo su, za su ba kun su ce nace to ga fa'idar da za ka samu. Na farko, yaran Maiduguri za su samu admission a university na Madina, kuma waɗanda suke sun zauna gida sun shiga daura za su samu. Na ƙarfafe shi kan wannan, shi ya sani yana da rai kuma ina faɗa yanzu. Ba kun gida ne da shi ba, ba ko kwabo ya bani ba. Ya biya kuɗin tiket na jirgi mun tafi Saudiya. Ni na tsara takardar me za a gabatar musu. Aka gabatar cewa su zo su gudanar da daura. Su kuma suka ce tunda kai ɗalibin mu ne ka yarda da wajen za mu zo. Aka zo aka fara daura ɗin. Daga lokacin da aka fara daura zuwa yau, yaran Maiduguri yanzu da ke Madina, yan cikin yan Borno State kaɗai za su ga mutum 15. Yan cikin Borno kaɗai ana san 15. Inda na tabbatar sun ba su sun sha ashirin. To idan ka haɗa da Yobe, idan ka haɗa da Taraba, idan ka haɗa da Adamawa, sama da mutum 30 ne a sanadiyar dauran da aka fara a nan. Ma'ana daga nan zuwa shekara ɗaya, duk shekara kuma sai an riƙa samun yan Maiduguri mutum biyu, mutum uku, mutum biyu, mutum uku. Da Kanuri ɗin da yan shi waɗanda wane ne duk za su fito su zo abin da na fara a nan za su ci gaba. To sai ka yaya. Yanzu kun fahimci yaran da nake ko za a fito biri ya karɓa. To kuma su tsakani da Allah ba suna nan ba, suna da alaka da ƙasa kaza, suna da alaka da ƙasa kaza, su faɗi ɗan Maiduguri ɗaya da suka kai je yiwo karatu in ba ɗan kabila su ba. Amma ni yanzu a nan guri idan nake muku za a zana ya'yan Kanurin da suke Maiduguri, kaga ba kabila ta bace ba. Wanda suka je jami'ar Madina guda nawa ne? Ku zana mun ku da kanku, ni ba zan faɗi ko ɗaya ba. Haka suna da yawa. To su suna nan garin ɗin ma ba sa son yan garin sai nasu. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Su kawo yaron babbar bari guda ɗaya da suka kai wani wajen je yau karatun addini. Wa in yarau kisfan min as-sama'i saqita yaqulu sahabun markum fadharhum yaqudu fadharhum yanisu hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun. Har sai sun gamu da wannan yini wanda a cikinsa ne yus'aquna za a karɓi rayukansu. Shi ne wani suka fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufiqa fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Yinin da za a karɓi ransu a cikin yinin da za a yi busa gaba ɗaya kowa ya yawma la yughni anhum kaiduhum shay'an, ranan da kaidin su da makircin su ba zai wadatar da su komai ba, wala hum yunsarun, ba za a tallafa musu da komai ba. Wa inna lil ladzina zalamu azaban duna zalik, lalle wanda suka sun zalunci kawunan su ta hanyar shirka, azaban suna da wata azabar duna zalika kafin ta kiyama. Ita ce azabar wurin mutuwa, ita ce azabar kabari. Wannan hujja ce da cewa ake akwai azabar cikin kabari. In ya ce wa inna lil ladzina zalamu azaban duna zalika al-yawm, duna zalika al-yawm huwa yawm kafin ranar tashin kiyama. Walakin aktharahum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan su ba su sani ba. Sai Allah ya
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Allah ce wasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri dangane da hukuncin Ubangijinka, fa innaka bi ayunina, lalle kana ƙarƙashin kulawar mu inji Allah. Muna ganin masu kullama makirci kuma za mu mayar da martani a madadinka. Wa sabbih bi hamdi rabbik, kai dai kai tasbihi dan godiya ga Ubangijinka, hina taqum, lokacin da kake tashi da daddare kenan dan kai kiyamul layl, shine hina taqum kenan, ko kuma lokacin da ka farka barci kai addu'a tashi daga barci. Wa min al-layl, haka a wani ɓangare na dare, fasabbihu, kai tasbihin Ubangiji, shine qiyamul layl. Wa min al-layl fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa idbar an-nujum, haka kuma a ƙarshen dare kenan shine idbarun nujum, wato bayan faduwan taurari, shine bayan ketowar alfijir na biyu kenan, taurari sun fara faɗuwa. Wannan ma lokaci ne da istighfari, lokaci ne na tasbihi, lokaci ne na godiya ga Ubangijinka. Mutum kamilan dan adam a ban kasa, ba wai wanda ya gina gidansa ba, wanda ya gina al'umma. Yara da suka fahimci addini a nan cikin Maiduguri a sanadiyyar karatun Malam Muhammad Abba Ali, Allah ne kaɗai ya iya yawan. To kuma sai a kwatanta da sauran malaman bid'an da suke zagin su. Lokacin da suke zagin suna ganin za su murƙushe shi, sai Allah ya turo masa agaji. Kuma agaji kuma zai ta zuwa daga nan har illa ma ya yi sadaka jariya. Ma'aikata ba kansa ba ne ba. Ya da ƴaƴa manya ɗin da in yana so sai ya tsaya ya karantar da wani ce zo ka zama na yi. Amma wallahi malaman bid'a ba yanda za a sa wani nasu, wani ba nasu ba, wani ba zai taɓa yiwa ba. Kullum ɗansa shi ne shehi, ko kuma sai ku zanto mabiya. Kamar haka aka yi rabon tun daga kiyama. Kuma kullum nasu cikin gida ba ruwansu da sauran mutane. In ba haka ba, yadda waɗansu malamai suka daɗe da malanta a garin nan da shekaru da menene, in suna son su karantar da addini dan Allah mutane ne za su fahimta. To amma abin da ake nuku-nuku ba a fara fito da shi ba sai yanzu. Yanzu bango aka kai wani ma da sai ya jawo aya, amma da mutum zai tofi a lafi, mutum ya wanke hannu a cikin ruwa. Amma yanzu an wuce wannan matsayin, sai aka zo ka san da ba a karantarwa, sai a ce wanda ya haddace hadisi 200,000. Tunda ba karantarwa ake ba a jaraba ya za ka gane. Wani ya yi gangaren ya ja fari, tunda ba karatu ake ba za a yi gane. Amma in za a fito a zauna kan kujera a yi karatu, ga mutane dama da hauni, to a nan ne za a jarraba a gani. Lalle ne za a gane ashe ba dukkan fari ne yake rogo ba, akwai farin da yake kitse ne. Kuma lalle ne za a gane in an haddace 40,000 ko kuma ko da 40 ma ba ta nan, duk za a iya gane. In dai ana karatu, yara na karatu, za a gane. Kuma cikin ikon Allah, wallahi mutane mai duguri ko Allah godiya. A yanzu da aka samu yaran nan suka tafi karatu, matasa yan nan yan asalin cikin garin nan, kuma suka shiga fannonin ilimi daban-daban. Akwai da sun shiga department na Qur'ani and Islamic Studies, department din da yake nan, wanda a nan abin da za ka karanta tafsiri tsabagen za a tace maka tafsiri madarar ta baka, a tayar da kai madarar tafsiri, sai dai an kara mara ko za ka karanta Qur'an science, ulumul Qur'an, ijabul Qur'an, qira'at. Wannan kenan. Akwai wanda suka shiga ɓangaren hadisi, wanda da ka ga hadisi kafin ya kai ƙarshe za su san hukuncin da za su yi ba. Wata lambar girma za a baka, babin a ce da'i ko mimun a ce maudu. Duk suna nan tafi wallahi, za su zo da shekara biyu. Akwai wanda suke ɓangaren shari'a, akwai wanda suke bangarori daban-daban, duk suna nan tafi. Kuma a nan cikin gida akwai wanda suke zaune suna nan ana karatun da su. Kar dan mutum bai je bai ɗauka cewa Allah ya wulakantar da shi, sai kai karatu a nan sama da wanda ya yi niyyar himma ce. Karatu baya da gari, a ina aka yi shine magana, a ina aka yi shine magana. Yanzu in ba haka ba, in ba a ce sun tsaya sun karanta da addini, ya da ba su wahala ba, da su yin bai sunu ba. To amma da ba su yi karatu ba, sai yanzu kan ta zo musu, ga tsufa ya kama su, ga abokan rigimar nasu yara ne, su sun fara tsufa, mu ko muna cikin samartaka. Kaga za a daɗe ana yi. Insha Allah kuma yadda na faɗa, gobe za mu rufe tafsirin wannan shekara ta shekara ta 1421, gobe Juma'a kenan. Jibi Asabar insha Allah sai zanto cewa Tambayoyi ne kaɗai za mu ansa jibi Asabar, ko tambayoyi da magana akan sallar idi da magana akan zakatul fitr da dai waɗansu al'amura da suke da alaƙa da wannan, da kuma ɗan kaɗan daga cikin tambayoyi. Kuma insha Allah ta'ala ina nan zan kasance tare ku har dare na ƙarshe na Ramadan insha Allah. Sai dai ba lalle ne mu sallah nan ba, amma dai ina sa ran zan yi dare na ƙarshe don mu kammala kiyamun lailin ummu.